Uwa masu imani, hakika abin da ya faru da 'yan uwanmu mutanen Zabarmari al'amari ne mai tada hankali kuma mai firgitarwa ƙwarai da gaske. Bala'i ne wadda za a daɗe ba a manta da shi ba. Mutane ɗan adam, mutum ɗan adam a yanka a nan take, a yanka sama da mutum 40, bayan wanda aka gano gawawwakinsu daga baya, yankan ma irin na wulaƙanci wadda ko a lokacin da ake jihadin musulunci kafirai ma in suka yi wannan sukan nuna cewa bai dace ba. Lokacin da Abu Sufyan aka yaƙin Uhud, ya ga irin aika aikar da kafirai a wancan lokacin suka yi wa sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki an yi wa gawar Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu muthla, wadda aka farka cikinsa, aka cire hantarsa, aka cire zuciyarsa, aka bawa Hind saboda ita ta sa a yi wannan aiki. Abu Sufyan abin da ya ce shi ne yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai, ya ce za ka ga an yi wasu ayyuka marasa kyau wa mutanenka na bayan an kashe su kuma an yi daga-daga da ainihin gawawwakinsu. To ni dai ban yi umarni a yi wannan ba, ko da yake bai ɓata min rai ba. To haka dai aƙalla kalmar farko da ya ce bai ba da umarni ba, a matsayinsa na shugaba bai yi umarni a yi wannan ba. To amma irin wannan da aka yi, shi shugaban da yake ikirari, yake iddi'a'in cewa shi shugaba ne, shi ya ba da umarni a yi wannan abu ga waɗannan mutane saboda wai suna kai saransu ko suna kai sirrinsu wa ainihin jami'an tsaro. Irin wannan kisa bayan Allah, a kashe rayuka irin wannan, ko ma a bisa wani dalili ne, in ba haddi da shari'a ta tabbatar da shi ba ƙarƙashin dokokin musulunci da ke samun goyon bayan ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah, irin wannan yakan hana duniya zaman lafiya, kuma zai hana al'umma shaƙatawa da kuma watayawa, saboda kashe irin waɗannan rayuka. Don dolen dole a cikin waɗannan mutanen akwai wanda bura'a'u ne daga cikin duk abin da masu suke zargin masu kansu, amma gashi abin ya ritsa da su. Bayan Allah, ba za mu gushe ba muna addu'a waɗannan da a kashe, muna roƙon Allah ya musu rahama, ya karɓi shahadar su, ya gafarta kurakurensu, abin da suka bari a baya na iyalai Allah ya musu albarka, Allah kuma ya tausaya musu, kuma Allah ya ba su haƙuri da dangana, Allah kuma ya jibinci al'amarinsu bayansu. Mu kuma da abin bai zo kanmu ba, muna roƙon Allah ya kare mu, kuma Allah ya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da duk wani azzalumi. Bayan Allah, faruwan wannan al'amari ya sa mutane sun kasu gida-gida. Wasu dangane da faruwar al'amarin, labarai da suka dinga fitowa iri-iri cewa ai wannan al'amari ma dama su waɗannan mutane manoma da aka yayyanka, wato da su da 'yan Boko Haram ɗin nan ƙwaryar sama ce da ta ƙasa, 'yan uwan juna ne kawai, te dare ce ta ci gida, su ne musu aiki ne, suna saida musu kayan abinci da sauran abubuwa su suke kai musu. To sai aka samu rashin sa'a ta ɗan ɓaci tsakaninsu, kuma shine suka yanke, suka yi tsammanin sunan kai kukansu ne, wato ma'ana sun kai cunan su 'yan Boko Haram ne zuwa ga sojoji. Wannan ta sa aka zo aka tara su aka musu irin wannan yanka. Sannan akwai kuma masu ganin cewa wannan ba haka ba ne, kawai dai wannan an fara fito da irin waɗannan labarai ne don a ɓadda kafan abin kuma a manta, a daina ɗora wa gwamnati laifi. To koma dai yaya ne, al'amari ya faru, kuma zubar da jinin bawan Allah mutum musulmi ba abu ne mai sauƙi ba, kuma a wurin Allah al'amari ne mai girma. Tunda sai na Abdullahi ɗan Umar na cewa wallahi gara a rusa ɗakin Ka'aba da a zubar da ran mumini guda ɗaya. Ɗakin Ka'aba bata kai darajar ran mumini ba. Saboda haka nake jan hankali da kuma kira zuwa ga waɗanda alhakin guda samar da tsaro yake wuyansu, tun daga ita gwamnati har zuwa ga su jami'an tsaron da su ne wakilan gwamnatin, nake tana musu wannan wato nasiha. Lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya zama khalifa, sai ya ɗauki alƙalami da takarda ya rubuta wasiƙa zuwa ga Al-Hasan al-Basri, ya ce yana so ya ba shi shawara ko kuma ya rubuta masa siffofin shugaba mai adalci. Idan za ka shugabanci mutane, wasu irin siffofi ya kamata ka siffanta da su?
In ka ji za ka iya, ka karɓa. In ba za ka iya ba, to ka san shugabanci ya fi ƙarfinka, sai ka bar wanda zai iya. Alhassan al-Basri ya ɗauki alƙalami shi ma da tawada ya rubuta wa Umar bin Abdul Aziz, ya ce to i'lam ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, ka sani annallaha ja'ala al-imam al-adil qiwama kulli ma'il. Allah ya sanya shugaba mai adalci shine wanda yake miƙar da duk abin da ya karkace. In aka samu abu a karkace, to hakki ne akan shugaba ya tabbatar da wannan abin ya miƙe, ya koma tsaya, ya tsaya tsar. Wa qasda kulli ja'ir, wa silaha kulli fasid, wa quwwata kulli da'if. Sannan shugaba ne zai tabbatar da duk wani abin da ya zamanto karkatacce to ya dawo tsakiya. Sannan shugaba ne duk abin da ya ɓaci shi zai gyara shi. Sannan shugaba ne duk wani marar ƙarfi mai rauni to zai samu ƙarfi da ƙarfin shugaba, ma'ana zai ƙwato masa hakkinsa idan wani ya zalunce shi. Wani sifata kulli mazlum, kuma shine adalcin duk wanda aka zalunta. Duk wanda aka nuna mai fin ƙarfi, to zai ruga ya koma wurin shugaba ne don shugaba ya kwato masa wannan abin da aka masa zalunci a kai. Wa mafza'a kulli malhuf, sannan shine duk wanda yake cikin damuwa da tashin hankali, wurinsa zai ruga ya je ya fake don ya samu sanyi da warware wannan damuwar da ta dame shi. Sannan ya ce masa wal imamul adil ya amiral mu'minin karra'i shafiq ala iblihi, wato shugaba mai adalci daidai yake da makiyayi mai tausayin raƙumansa, makiyayin raƙuma kuma mai tausaya musu, arrafiqu biha, wanda yake jin tausayin su ƙwarai da gaske. Alladhi yartadu laha atyabal mara'i, wanda zai riƙa zuwa da su wurin makiyaya mafi kyau mafi daɗi, wanda waɗannan dabbobi nasa za su je su yi kiwo a wannan makiyaya mai daɗi, ma'ana a samar musu da abin da ya dace da su na cimaka. Wa yudhuduha an marati halaka, kuma shine zai riƙa kare waɗannan dabbobi nasa. Kenan shi shugaba shi zai kare talakawansa daga dukkan abin da zai zamanto mahalaka ce gare su, su tafi ko ina suke so a cikin ƙasa ba tare da suna fuskanta wata barazana na 'yan ta'adda ko na abin da ya kama da haka ba. Wa yahmiha min as-siba', kuma ya kare su daga ainihin miyagun dabbobi. Kenan waɗannan su ne irin azzaluman da ake samu suna kashe mutane don neman kuɗin fansa ko kuma don neman wani abu dai, ko kuma a'a kawai don ba a shiri da su, su suna ga wannan zai hana su rawan gaban hantsi, saboda haka bar su kawo da shi ta hanyar kisa. Wa yakinnuha min adal harri wal qar, kuma shi shugaba mai adalci shi ke kare talakawansa daga cutarwar zafi da sanyi. Zuwa ƙarshen dai abin da shi Al-Hasan al-Basri ya rubutawa wato Umar bin Abdul Aziz, yana siffanta masa irin waɗannan wajibai da suka zamanto wajibi akan shugaba. Sannan mu sani bayan Allah, daga cikin manufar shari'ar musulunci, kuma wanda su ne wadda ita shari'ar musulunci ta zo ne don ta kiyaye abubuwa manya-manya guda biyar wa mutane, ana kiransu ad-daruriyatul khams. Na farko, kiyaye wa mutane addinin su. Na biyu, kiyaye wa mutane ransu, domin idan ba a rayu ba fa, to duk wani abu da zai biyo baya ma ba zai yiwu ba. Idan kuma aka rayu ba addinin, to za a yi rayuwa ce kawai ta bankaura, rayuwa ta ciki da hayaniya. Sannan a kiyaye wa mutane hankulansu, kana a kiyaye wa mutane mutuncinsu, sannan a kiyaye musu dukiyoyinsu. Wannan shine wajibi akan shugabanni. Duk wani shugaba ya sani duk abin da ya faru a ƙarƙashin mulkinsa, to Allah zai tambaye shi game da waɗannan abubuwa, musamman in ya zamanto shugaban musulmi ne. Na ce musamman in ya zamanto musulmi ne, wato ko da kafiri ne ma za a tambaye shi, domin tabbatacciyar magana a wurin malamai ita ce kafirai ma Allah yana magana da su akan abubuwa na faru na ainihin addini na ibada. Shi yasa za a tambaye su ma salakakum fi saqar, su ce qalu lam nakum minal musallin. Alhali sun bar abin da yafi sallah muhimmanci, shine tauhidi. Amma duk da haka za a tambaye su me yasa ba su yi sallah ba. Kenan sai a kama su da laifin ba su yi sallah ba, ga kuma babban laifin su shine ba su tsare tauhidi ba. Saboda haka kowane shugaba za a tambaye shi. Shi yasa su ƙasashe da suka san abin da ya kamata su yi wa shugaba wa talakawansu akan rai ɗaya, Za ka ga cewa hankalin ƙasa ya tashi, mutane duk kowa yana cikin ɗarɗar, kuma ya fito ya nuna damuwarsa game da wannan tashin hankali da ya samu ƙasa na kashe wannan rai guda ɗaya. Za ka samu shugaba ko a ina yake, kowane irin aiki ya kai ya fitar da shi ƙasar, to zai dawo saboda rai ɗaya da aka kashe. To ya kamata shugabanninmu, ba ma ya kamata ba, wajibi ne shugabanninmu su ɗauki irin wannan salo, musamman ma dai a matsayinsu na musulmai, su aka fi tsammanin za su yi irin waɗannan abubuwa. Allah subhanahu ta'ala shi ya ba mu rai, kuma ya sa wannan ran mu muke, wato tana ƙarƙashin kulawarmu. To amma duk da haka sai ya hana mu kashe ran namu mu da kanmu. Saboda haka ba daidai ba ne a shari'ar musulunci dan mutum duniya ta masa ɗaurin tomtom, wato ya rasa yadda zai yi, ya ce kawai a je a masa allura ya mutu, ko zai hau wani bene ya faɗo ya mutu, ko ya sha wata guba ya mutu. A musulunci ran duk da cewa nasa ne, to amma ran Allah shi ke da iko da ita, shi yasa aka hana shi kashe kansa. To ina kuma a ce an bari kuma wannan fa wa zai hana shi kashe kan nasa? Shine shugabanni su tabbatar da cewa shi mutum bai ma kashe kansa ba, to balle kuma a ce an bar wasu har suna iya zuwa su kashe shi. Bayan Allah, ya kamata mu dage da addu'o'i. Hakika wasu mutane suna ta murna a game da wannan abin da ya faru, saboda suna ganin ai ba ɓangaren su ba ne abin yake faruwa, saboda haka suke ganin cewa a to su je ma su ci kansu, ai su suka sani, ba sun ce sai su za su yi mulkin ba, suna ta zagin namu, to su ma gashi nasu na mulki, amma kuma abin da ake gudun shi yake faruwa. Saboda haka su a wurin su murna ne abin da ya faru yake faruwa da mu. Wasu kuma suna ainihin cikin alhini, musamman yan uwan waɗannan waɗanda abin ya shafa, suna cikin juyayi da tashin hankali. Idan ka ji irin hirar da aka yi da wasu iyaye da yan uwa na waɗannan da aka yi yanka, abin akwai tashin hankali kuma akwai abin tausayi gare su ƙwarai da gaske. Wasu kuma suna nan dai baina baina, su daki jaki su daki taiki, ba sa nan ba sa can. Amma shi musulmi har a kullum idan abu ya faru irin wannan, to yakan yi tsanda ransa ne, ya dubo nassoshin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su masa jagoranci, su haƙurtar da shi kan abin da ya faru, su tausi zuciyarsa, sannan kuma su nuna masa cewa to ai dama ga wasu matakai da shari'a ta ce ya ɗauka kafin irin wannan in ma za ta faru, to ta faru da shi a lokacin ya riga ya gama shirinsa, shine ya koma zuwa ga Allah, ya gyara alaƙarsa tsakaninsa da Allah, ya zamanto yana shirye duk lokacin da wani abu zai faru da shi. A in ma ya kai ga zai bar duniyan ne, to shikenan kawai ya shirinsa yana nan kintse, bai da cikin ainihin wato damuwa, wato damuwarsa dai ba mai yawa ba ce. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana jagoranci, ya kuma kawo mana ƙarshen irin waɗannan fitintunu da suke faruwa a wannan yanki namu.